Kirayen cewa ya kamata mahukunta su sassauta wannan mawuyacin yanayi da al'umma suke ta kokawa cewar jam'iyyar ta APC na ci gaba da tafiya ba yadda al'umma suke da buƙatar gani ba. Ko zuwa yanzu ba mu sani ba, wannan kamar ya zamo sharar fagen yadda za a kamo bakin zaren wannan matsaloli da suke ciwo al'ummar tuwo a ƙwarya, ko kuwa dai akwai wani hanzari da suke da shi?
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Yabo da godiya tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, tsira da amincin sai ƙara tabbata bisa fiyayyen halitta, manzon tsira, shugaban mu Annabi Muhammad sallallahu ta'ala alaihi wa sallama, da ahlinsa da halayen shi da sahabbansa da waɗanda suka biyo baya zuwa ranar tashin alkiyama. Al'ummar Najeriya da al'ummar jihar Kano da sauran waɗanda suke jin mu a manhaja ta zamani a duniya, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. To, kasan an ce motsi ya fi laɓewa. Ko da yake duk wannan magana cewa an ƙara ma'aikata wani ɓangare kashi 25, wani ɓangare kashi 35, to nawa aka ƙara kuma talakawa? Wanda talakawa su ne cikin kashi 90 na al'ummar ƙasar nan. To su kuma nawa aka ware musu? Idan abin za a yi adalci, kusan wannan ƙarin sake ƙara wahala ce a ƙasar. Domin ba don wani abu ba, duk abin da ka sani sai ya sake tsada saboda an ƙara wa ma'aikata albashi. Don haka ba wani gwaninta ba ce haka ko kuma wani abu ga mai tunani ba, ga mai nisan wanda yake hangen nesa. Wani nauyi ne aka sake ƙarawa ƙasar gaba ɗaya, al'ummar ƙasar. Wannan albashin da aka ƙara musu, to sai ya shafi sauran talakawan ƙasa. Saboda ba don wani abu, idan ka je kasuwa, kusan abin da za ka saya ₦1,000 yanzu sai ya koma 1,500 ko 3,300. To kaga an ci baya, ba wai ci gaba aka yi ba. Su kuma abin da albashinsu zai saya musu da, to idan yanzu ne sai ya kusa ninkawa, saboda za su je kasuwa za su ga kuɗin da aka ba su kusan an ƙara musu kuɗin rabin abin da za su saya. Kaga nama ya dahu romo ɗanye. Amma duk da haka ba shine a gaban 'yan Najeriya ba. Idan yana so ya burge 'yan Najeriya, to sai a sassauta musu rayuwa, kuma sannan sauran 'yan kasuwa da suke biyan haraji a ɗan sassauta musu haraji, sannan kuma a zo a sa dokar farashi control, yadda gwamnati za ta ringa kula da duk abin da za a sayar, buhun shinkafa, buhun shiga, magi da sauransu. Duk mutumin da ya ƙara, to a hukunta shi. Ai ƙasar babu hukunci ne, sai dai a rubuce. Shi yasa kaga kowa yake cin karensa babu baka. Sannan su kuma 'yan kasuwan nan, ina so in tabbatar da mutanen Najeriya, duk galibinsu, tun daga waɗannan dilolin mai da sauransu da marketing da wane ne, za ka ga dukkansu gaba ɗaya yaran masu gwamnati ne, kuma su suke aiki. Don haka sai su sayar inda suka ga dama. Ba inda za ka je ka kai kuka, sai dai ka kai wajen Allah.
Amma kamar ya yaran masu gwamnati?
Yaran masu gwamnati ne, domin galibi duk masu gwamnati ne suke da jari a kamfanonin nasu. Duk galibin 'yan siyasa waɗanda suka ɗebi kuɗin al'umma ta hanyar da ba daidai ba, galibinsu duk kuɗinsu ina wajen waɗannan 'yan kasuwa. To don haka washe za ka samu sauƙi? Don haka sai ka ga gidan mai a sai da lita wani ₦1,000, wani 900, wani dubu da wani abu. Ka san duk ƙasar da take son ta taimaki al'ummarta ba za ta bar 'yan kasuwa suna cin karensu ba babbaka ba. Idan babu rami, me ya kawo rami? Idan mutukar babu ɗaurin gindin gwamnati ko kuma babu hannun gwamnati a cikin irin wannan, to maye dalilin da gwamnati za ta bar ɗan kasuwa har su ma gwamnatin ƙarfi, sai abin da suka ga dama a ƙasa? Kai ka san cewa da walakin goro a miya.
Amma wai cewa suka yi tsari ne na jari hujja, wanda kuma duniya ta yarda da shi, yana cikin tsarin da ake tafiyarwa.
Tsari hujja yana daga cikin tsari haramtacce, tsari hujja. Saboda idan ka fahimci 'yan jari hujja, ba magana suke ta jin tausayin al'umma ba, magana suke irin ta Waɗanda suka sa duniya a gabansu, babu abin da ya shafe su, irin bankokin nan, bankuna bankuna ga su Paris Club, su World Bank da sauransu, duk ba su ne suka janyo mana wannan masifar ba? Yanzu wuta ma ca suka ce sai an ƙara su, ba don wani abu ba, duk inda za a matsa talaka ko mutuwa zai yi, su dai kuɗin su i fito da suka ba da bashi. Wannan duk shine hujja. Sannan shugabannin suna jin tsoron waɗanda suke da waɗannan bankuna, saboda gani suke mulkin ma kamar su ne da mulkin, ba Allah ba. Sun mance da Allah ne ya ɗora su, don haka yanzu sun zama bayin galibin Turawa, sai abin da Turawa suka yi da su. To wannan su ne matsala. Babu wani mai mulki a yanzu a Afirka da zai ce ya dogara da kansa, ya dogara Allah ne ya bashi mulki, Allah ne zai kare shi da sauransu. A'a, sun tsorata shi, sai abin da suka ga dama za su yi. To ina so in tabbatar maka wannan ba hanya ce da ƙasa za ta ci gaba ba. Hanya ce da idan ka takura wa mutanen ƙasa, kaga su Turawa yanda suke, sun san mutanen su wayayyu ne, sun san karo ɗaya za su iya watan zanga-zangar da za su sauke gwamnati a hukunce. Domin ko a nan Najeriya, ai zanga-zanga halak ce wacce za ku bi tsarin da mulki watan ya rubuta a yi zanga-zangar. To su suna jin tsoron mutane saboda wayo ne, shi yasa sun yadda kowace ƙasa su maguza ta, su takura ta, su ɗebe albarkacinta, su je su kai wa mutanensu su rayu saboda kar su musu tawaye na zanga-zanga. To mu kuma nan shugabannin sun yadda su tsiyata mu, su sa mu cikin wahala, su sa mu cikin tarzoma, su sa mu cikin tashin hankali, ga yunwa, ga fatara, ga rashin tsaro, amma ba abin da ya dame su. Burinsu su biya wa waɗancan Turawa buƙata, su kuma Turawa su ɗeba arzikinmu su je su raya mutanensu domin su zauna lafiya a ƙasarsu. Amma su shugabanninmu ba sa fatan su zauna lafiya a ƙasarsu. Kullum abin da za su yi, wahalar da talakawansu, babu tausayi, babu magana cewa demokuraɗiyya ce, ba mulkin soja ake ba. Ba sa tunanin talakawan su suka zaɓe su. To ala kulli halin, wannan magana ta ƙarin albashi, wannan kuma dai an yi ne bisa gwamnati tana ganin kamar za ta iya watan samun wani hutu, kuma wallahi babu hutu gare ta.
To ai gashi ma su ma shugabannin ƙungiyoyin ƙwadagon ma sun ce wannan ƙarin ma bai gamsar da su akan buƙatar da suke da ita a gurin gwamnatin ba.
To kuma wannan buƙata suke ta wajen gwamnati su ta shafa, wannan ya rage nasu. Mu dai abin da isa kullum abin da muke lura, ƙungiyar ƙwadagon nan duk farofaganda da suke suna yi ne akan buƙatar kansu, ba akan talaka ba. Wannan duk zancen banza ne, mun riga mun sani. Don haka su ƙare can da su da gwamnati, ba abin da ya shafe mu. Magana muke ta talaka. Ya talaka zai samu sa'ida? Ya talaka zai samu hutu? Ya ɗansa zai samu hutu? Ya za mu samu tsaro a arewa? Ya za mu samu kwanciyar hankali a arewa? Ya yaranmu za su daina shaye-shaye a arewa? Ya yaranmu za su daina daba a arewa? Ya yaranmu za su daina zama banza a arewa? Mu burinmu kenan. Amma an ce idan kunne ya ji, jiki ya tsira. Muna ba gwamnati shawara tun daga ta jiha har ya zuwa gwamnatin tarayya, lalle su kula da al'amarin mutanen da suka zaɓe su, su ne talakawa. Ka san aka ce duk idan mutum yana jin tsoronka, to kada ka taɓa yadda ku haɗa jiki da shi. Duk ranar da kuka haɗa jiki da shi, to shikenan ya ga lagonka, baka da sauran wani tasiri a kansa.
To kamar ya kenan?
Watan kullum ana kai talakan Najeriya bango, turawa yake baya, turawa yake baya, turawa yake baya. To duk lokacin da aka matse shi ya je baya, iga katanga ce a bayansa, ba zai iya ture ta ba. To abin da ya rage masa kawai sai ya yo gaban, ko me zai faru ya faru a demokuraɗiyya. To wannan ita muke ji wa gwamnati, shi yasa muka ce wajibi ne gwamnatin jiha da gwamnatin tarayya lalle ne ta mai da hankali akan rayuwar 'yan ƙasa. Su mai da hankali akan irin bala'in da muke ciki na yunwa, ga ƙishirwa, ga rashin ilimi, ga ta'addanci ya mana yawa a arewacin Najeriya. Wannan shawarar da muke ba su kenan. Bayan haka, kamar yadda Kashim ya faɗa, ka san wani lokaci bare-bari akwai alkunya tare da su.
To, ina ganin akwai alkunya, akwai kuma girmamawa irin na wanda ya taso a gidan ɗa'a, irin Kashim Shettima ya taso a gidan manyan mutane. Ko da abin kai ka sani, ni na sani, tun farkon lalace a ƙasar nan PDP, Buhari ya shigo ya samu ƙasa a lalace, sannan shi kuma maimakon i gyara sai ta sake lalacewa a hannunsa saboda rashin gwanayen ministoci da bai samu ba, sannan kuma rashin kularsa, sai yasa Najeriya sai ta sake shiga kuma wani rami daban. Maimakon tana rami kafa 10, sai ta zama kuma ta shiga sama da kafa 30. To kaga wannan, don haka Kashim idan ya faɗa haka alkunya ce. Amma mu da muka san meye yake tafiya a ƙasar, mai wadda barna aka yi a mulkin shugaba Muhammadu Buhari, ba za mu ci cewa shugaba Muhammadu Buhari bai da hannu a lalacewar tattalin arzikin Najeriya ba. Ba za mu taɓa faɗa ba, domin mun san cewa tattalin arzikin Najeriya ya lalace a hannunsa. Shi da kansa yake cewa duk ɗan Najeriya da ba za a sai masa da fetur naira 50 da wani abu ba, kusan an zalunce shi. Amma kan ya bar mulki sai da fetur ya koma ɗari nawa. Sannan kuma har yau ƙasar nan ta ci bashi a ƙarƙashin mulkin shugaba Muhammadu Buhari fiye da kowanne shugaba a ƙasar nan. Amma me aka yi wa 'yan Najeriya da kuɗin? Magana ta gaskiya, dukkan galibin ministocinsu, wasu daga cikinsu sun ci amanar gwamnatin tasa kuma sun yaudare shi. Shi ma kuma magana ta gaskiya shine mai babban laifi a matsayinsa na shugaban ƙasa da baya bincike. Shi yasa mulkin Bola Tinubu ya fi nasa. Minista ce aka kama ta da laifi, a nan take cire ta da sauransu. Kaga wannan shi ake buƙatar shugaba. To amma su Kashim, Allah ya taimake su su samu su gyara tattalin arziki. Muna da buƙatar haka, saboda abin da ya sa ai masanin tattalin arziki ne, don haka kuma shine ciyaman na kwamiti na gyara tattalin arziki. Allah zai taimake shi, kuma in Allah ya so ya yarda, amanar da 'yan Najeriya suka miƙa musu, insha Allah na san Kashim ba zai ji kunya ba, kuma insha Allah zai ci gaba da duk yanda za a yi darajar naira da darajar ƙasar nan ta komo a idanun duniya, sannan walwala da watan kawo sauƙi ga talakawa insha Allah zai tabbata. Don ma abin da isa ba shi yake jan ragama ba, da shi yake jan ragama ai da tuni aikin gama ya gama a wannan wata 10, da tuni ƙasar ta setu, za ta yi, za ta yi ba, za ta yi ba, ba za ta yi ba. Kuma na tabbata mai yiwuwa ce, saboda na farko ina da ƙarfin hali, sannan ina da basira, sannan kuma ya san ƙasar, sannan kuma masanin tattalin arziki ne Kashim Shettima. To shi yasa muna wa gwamnatinsu fatan alheri.
To amma a matsayinsa na wanda yake jan ragamar tattalin arzikin, zuwa yanzu akwai wani yunkuri da ya yi na saita tattalin arzikin da za a ce eh, hakika ya tunkari hanya ɗoɗar da zai iya warware matsalolin da ake fuskanta a ciki?
To ai ka san ko da shi a matsayinsa na ciyaman, ko da sun gyara ko kuma sun ba da shawarwari, za su bayar a rubuce ne a matsayinsu na kwamiti. Shugaban ƙasa shi zai iya bayyana wannan, ba Kashim Shettima ba. Don haka shugaban ƙasa shi zai iya bayyana wannan kwamiti ga abin da ya hango, ga abin da ya hango, ga abin da ya hango. Amma a yanzu Kashim ai ba zai fito ya ce ga abin da za su yi, ga abin da suka yi ko ga abin da suke a kwamitinsu ba, domin ba layinsa ba ne. Shi layinsa da aka bayi ciyaman zai iya yin su sai miƙa wa shugaban ƙasa report, shi kuma shugaban ƙasa ya zo ya bayyana wa al'umman Najeriya. Amma na san zai yi iyayensa, ba na shakkarsa ko kaɗan. Don haka Allah ya taimaka musu.
To amma misali in muka leƙa majalisa, kwamanda, wannan satin da muka yi ban kwana da shi.